Ranka da Khadija, billahi azim babu fashi.
Allahu akbar.
Hajiya Ladidi tana burga ne irin nasu na mata wanda dama can haka suke. Ai babu kama a ido banda ruwa. Ka kwantar da hankalinka Alhaji, ka ci gaba da shanawa ka kamar da tauraro yake shanawa an dare yayi.
Allahu akbar.
Eh.
Allahu akbar. Bakari, kana kankaro ne.
Haka ne.
Ina jin daɗin yadda kake tsumani, Bakari.
Gaskiya ne.
Allahu akbar. Allah ya maka albarka.
Amin, Alhaji.
Amu. Akwai kayan mu na ji an ce sun zo.
Eh, ƙwarai.
Yawwa, to ai maza a je a duba.
Na gode.
A je a sa idanu.
Na gode, Alhaji. Na gode sosai.
Na gode, Bakari.
Yawwa. Amin. Na gode. Yawwa.
Yanar gizo, yanar gizo, yanar gizo, yanar gizo, yanar gizo, yanar gizo.
Yau na cikin farin ciki.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ya halastin ki ambato. Wallahi ayyuka ne suka taru suka yi min yawa. Eh. Wallahi ni ma haka, kina raina kamar kuɗin haya. Ni tsoro na ɗaya. Kada ki ganni ki ji ban maki ba. Wannan shine abin da kullum na tuna sai in ji, wallahi sai in ji hankali na ya tashi.
A yinda na kamu da sanka, babu wata kamata ka da zan gani har in guje ka.
A haba, kina nufin ko da irin na tsofe ɗin nan tukub tukub na fi shekara irin 50 ɗin nan? Eh?
Idan ka kai shekara 80 a duniya, ni a guri na kai autan maza ne.
Na gode da wannan yabo da kika yi mu. Kuma kin san wani abu da zan gaya miki da zan miki ne? Billahi lazi na yi miki alƙawarin za ki ganni nan ba da daɗewa ba.
Ni dai kai ina sauraron ka. Sannan ka turo mana sababbin hotunan ka.
To, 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 zan aiko miki. Eh, sai an jima. Na gode.
Ai na san dama baka canza ba. Baka janye ƙudurinka na fasa yin aure ba, don haka ka sani. Ni ma ina nan akan bakana na yi wa babban zakaran gidan nan sutura ta likafani. Eh. Don haka tun wuri, tun muna shaida juna, ka kira wata ka gaya mata cewa ka fasa wannan auren. In ba haka ba kuma tam, ina nan akan bakana. Ka ji ni da kyau.
Kai, Bakari, al'amarin Ladidi fa ya wuce barka. Wannan zakaran da ka ji tana faɗi, to alƙur'an da take ni take shirin yankawa.
Alhaji, gaskiya a ɗauki mataki tun kafin ta yanka ka. Sai a sallame ta ta koma gidan Malam Ɗanladi.
A'a, ai haka kuwa?
To Alhaji saurara, matuƙar baka ɗauki mataki akan wannan al'amari ba, sai ka shiga tarihin jerin mazajen da matayensa suka kashe su, suka kai su cikin kushewa. Alhaji, ka karanta mujallu da yawa kuma ni ma na shaida. Saboda kai hatara da wannan daren fa.
To shikenan.
To shikenan, ba komai, Allah ya rufa asiri.
Yawwa. Alhamdulillah.
Alhaji, wannan kuma wani sabon salo ne, bacci da tawul a wuya?
Wuyana ne ke ɗan ciwo. Shine wani wanzami ya bani tambayo. Eh.
Lallai kam, wannan wanzami ya iya ba da maganin gargajiya.
Ai dan na gada ne. Wannan. Ne kawai wannan dai da bana iya ganin ƙasa sai dai yau na kawo ko. Ina ga zan kwanta ne ci an zama alheri. Yawwa. Bismillah. Kuma kar ki ji yadda nake jin daɗin wuyan nan a haka ɗin nan.
A zahirin gaskiya aikinka ya yi matuƙar kyau don ya gamsar da ni. Don haka na baka maki 100%.
Na gode sosai, domin farin cikinki shine farin cikina. Me kike so kuma na yi miki domin in tabbatar miki ni Ashir ina son ki, ina so kuma in aure ki?
Abinda nake so da za ka yi min shi ne ka saki Aisha saki ɗaya.
In dai wannan ne, an yi an gama, daman na gaji da ita.
Kar ka ba ta takardar sakin, ka kawo min gabana shi ne tukwicin ganin fuskata da za ka yi a wannan rana.
Yawwa, sai ki postin min cikakken adres ɗinki.
Zan yi haka ma yanzu yanzu.
Iyayena su suka bani ke, amma saboda ƙarancin wayewarki ba abin da kike sai kunyata na a cikin al'umma. Aisha, ba zan iya zama da ke ba. Ba zan iya ci gaba da zama da ke ba. Dole ne na sawwaƙe miki na nemo wayayyar mace kamar Balkisu.
A zahirin gaskiya, hotunan kafaɗunki da kika ya fito min sun sa na ji ƙaimi da sha'awar son ganinki da gaugawa.
Ai baka ga komai ba sai mun yi aure. A nan za ka yaba da halittar da Allah ya mu.
Na yanke shawarar za mu haɗu cikin makon nan.
Kai, da na ji daɗi. Domin burina a duniya na ganka ka gani. Da fatan ba za mu haɗu ba ka ce min kana da mata. Don duniyan nan ba abin da na tsana irin kishi. Ba zan iya jurewa ba saboda ina da baƙin kishi. A gidanmu mama nan ta so ita kaɗai na gani. Mahaifina bai ƙara mata wata kishiya. Haka kai ma nake so mu dawwama da kai.
In dai wannan ne, ba ki da matsala.
Sai mun haɗu, ai aiki lafiya. I love you.
Masoyiya, daina jin kunya, matso kusa da ni muyi soyayya. Zuciyata ke ta gani, 'yan mata mai kyan kallo. Yanar gizo ce sanadin haɗuwata da ke, yau na ɓallo. Ba ni yin gasa da san ki na numfasa. Burina a ce na aure ki, gida na ki tarewa. Ƙaunar ki a zuciya na sanya, zama da ke kuma na shirya. Alƙawari ke da ke na riƙe, sunnar manzo, aure mai rayawa. Idan kina kallo na, zuciyata take karkarwa, kuma ke take kallo idan da damuwa ta samu nutsuwa. Mai ado mai kwalliya, ga ki mai kyan zuciya, yar fara kyakkyawar yarinya, ke nake so. Soyayya da kai na amince, dan na duba da kai na dace. Aure na da kai za a ɗaura, zaman auren da ba rabewa. Soyayya da ke na amince, dan na duba da ke na dace. Aure na da ke za a ɗaura, zaman auren da ba rabewa. Allah abin da bauta, da yayi maza ya ƙage mata, ya bani gwanin da baya ƙeta, soyayyar ka na saka a raina. Ni ma na gode Allah da ya bani ke, duk yawan mata Allah ya tsallake, ya sa mana soyayyar juna ni da ke, gashi a yau kin zama farin ciki na. Soyayya da kai na amince, dan na duba da kai na dace. Aure na da kai za a ɗaura, zaman auren da ba rabewa. Soyayya da ke na amince, don na duba da ke na dace. Aure na da ke za a ɗaura, zaman auren da ba rabewa.
Alhaji, duniya ta yi daɗi kenan.
Duba, duba, duba. Mutum ne kace Khadija. Alquran. Duba hira. Rangwai, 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 rangwai.
La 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 la. Alhaji, na fahimci yarinyar nan fa tana son ka.
Kai. Billahi allazi ni yanzu Bakari. Yarinyar nan ta caza min kai. Na masifar kamuwa da santa. Yanzu ni babban matsala ta katanga ɗaya da ta gitta tsakanin mu da ita shine Hajiya Ladidi.
Haba, haba Alhaji. Babu yadda za a yi Hajiya Ladidi ta hana ka auren Khadija. Ba zai yiwu ba. Ka san dalili? Saboda kai magidanci ne. Kuma kai ne mutumin da Allah ya baka littafi da abun rubutu a hannunka. Ka rubuta mata mana kawai. Allah kuwa sai mu ɗauke ta ta koma tsohon gidansu ta sha zamanta. Amma za mu dinga taimaka mata kasancewa tsoho Malam Ɗanladi baya raye.
Ba za a bar ta wahala ba.
Ba za ta sha wahala ba.
Sai a taimaka mata. Yayi ni ko albashi ma sai in riƙa biyan ta. Allah
Kai ne dai.
Ya matsayinka.
Ya haƙuri. Ya haƙuri. To zan koma gurin aiki.
A ji mu aje mu ina bantawa ina tawa take.
Ta taka nan Alhaji.
Au ta saje ni ai. Sun saje. Bari na dawo.
To, ni Alhaji na fito gwara in yi in je in dawo.
A'a. A kin fito? To, gashi kuma dama ina son ganin ki. Za mu ɗan tattauna. Ɗan zauna mu ɗan yi wata magana da ke.
Ai zancen ka ne kai ka fito kuma ka sa in yi.
Barin ɗan funga. A'a. Ya wace rana Allah na tuwo kika san.
Ina jin ka Alhaji.
Sai dai kuma gashi kin same ni ina zuwa barin ansa wannan. Yawwa, yawwa.
Alhaji kar in yi rana.
Ah. Allah tuwo kina magana rana. Yawwa, wato abin da nake so mu tattauna da ke shi ne. Hajiya, ko ban faɗi ba, kin san cewa an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Mun ɗauki tsawon shekaru da ke, a cikin 'yan shekarun nan kin ɓata min, na ɓata miki. Kin yi haƙuri da ni, na yi haƙuri da ke. In ban manta ba, mun kwashe shekaru ɗai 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 sun haura 20. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To ita ranar wanka ba a ɓoyen cibi, kuma shi dama can ganin ido ba hana cin kai yake yi ba. Hakika lokaci ya yi da za mu rabu.
Ban gane ba Alhaji. Mutuwa ka ga alamun za ka yi ko kuwa wata doguwar tafiya ce ta taso maka wacce ni baka sanar da ni ba?
Ba mutuwa ba ce, ke ce za ki tafi.
In je ina?
Za ki tafi gidanku ne, za ki koma gidanku.
Gidanmu kuma? To in je in yi me a gidanmu?
Ma'ana na sake ki saki ɗaya.
Sai me dan ka sake ni? Ta fi nono fari. Ai miji goma ba uba goma ba ne. Dan ka sake ni sai ni. Ni ma haka nake so, kaga sai in huta hankali na a kwance yanzu na yadda ƙwallon mangwaro na huta da kuda.
Allahu akbar. To dakata tukuna kafin ki tafi. Ina so in sanar da ke cewar akwai abinci da na tanadan maki da kuma 'yan kuɗaɗe da za a tafi da shi can gidan shi Malam Ɗanladin ana ɗan gurgura.
Kai da Allah malam dakata. Kuɗin ka ɗin banza? Ai ni kuɗin ka bai ɗaɗa ni da ƙasa ba.
Kuɗin?
Barin tuna maka in ka manta, ka sani cewa rigar aro kai angwanci na da ita. In ka manta yanzu na tuna maka. Kuma ni ce silar arzikinka, tare muka yi arziki da kai. Dan ka sake ni kuma sai me? Sai dai ina so in gaya maka duk matar da ka auro ka kaya ta cikin gidan nan, wallahi sai ta talauta ka. Farcen susa Alhaji sai ya gagare ka.
Kambun baka ne wannan? Ai kin gama dalilin da yasa dole ma ki tafi kenan don kin san ni da yawa. Alƙur'an. Kai jama'a.
Kukan me za ka yi? Kukan munafurci? Ai kuka baka soma ba tukunna dai, ba dai ka sake ni ba za ka gani.
Wallahi ni ba kukan rabuwa da ke nake yi. In na duba kukan.
Na farko na sabon da muka yi ne daga kuma dole za mu rabu da ke. Kuka na biyu kuwa na murna ne saboda sabuwar amarya za ta shigo ta maye gurbinki. Wannan abin shi ke sa da ku. Ake bari na yi kuka ba sai dai a sauka lafiya. Wai ruwa ya ci buri. Eh ho aha, me aka ce a chatin? Yawwa. Yawwa. Kana ina? Kana ina? Lokacin abu aka ce a yi shi ko? To kana ina? Ga wannan mai zafi, ga mai zafin. Ga mai zafin ungo. Yawwa, riƙe, riƙe, riƙe. Yawwa.
Ya za a yi da ita?
Eh, kunna, kunna. Ɗauke ni hoto ni ma, kawo nan, kawo nan. Ka kunna.
Yawwa.
To jika daga sama har ƙasa.
Eh.
Eh.
Haka.
Eh, haka tsoho ke cewa, ya ce daga sama har ƙasa.
Haka.
Allah wallahi.
Yawwa.
To, to, to. Ka ganni, ka ganni nan. Yayi? Yayi. Allahu akbar. Ka ganni nan ko?
Eh.
To dawo daga nan.
A ga irin wannan na yaran zamani.
Irin 'yan sama jannati.
Eh. Yawwa.
An gano ni ko?
An gano ka.
Allahu akbar. To, sai kuma wannan in gani?
To A ga wannan Alhaji, kai haƙuri.
Wannan ne. Na sama jannatin nan ne shi. Allahu akbar. Kai ka ji komai fa, ka dafa ni yadda kake so. Yau ranar farin ciki ce.
Allah To mu ƙara.
Allah wallahi. In buƙatar dafa ni ta zo, ka dafa ni yadda kake so. Yawwa. Abu daga sati sai Monday. Eh. Yawwa, to sai kuma wanne? Ina ta ina zan yi ne ka ɗauke ni hoton ne?
A to, yau to tsaya haka.
Allah?
Eh.
Ni haka ko?
Eh. Yawwa. Kai babba ne.
Allahu akbar. Yay!
Sai tafiya.
Eh, sai mu ji haka ko?
Eh, mu ji haka. Da kai har in ka
Wai tun kafin aje ko ina har na gaji.
Ni ma haka.
Allah, auren nan ko ya fasa shi ne.
A ayi.
Allah?
Ayi. An baka yau baka huce takaici ba.
Allah ko?
Haba da shi ayi.
To za ka dan ƙara dafa ni saboda daga yau fa shikenan.
To shi ke.
Yawwa. Aha. Yawwa.
Kai amanka ka lashe oga.
Alhaji, duba, duba.
Ba ina zan taɓa ba ne.
Allah.
Eh.
To ai ka koya mai ita to bare kuma ni. Yawwa. Eh. Na gani.
Yawwa.
Na gani.
Kai duk ban ɗauki kaina ba fa.
A'a, yo ai kai ne. Hannunka makirkita yake. Mu je ko?
Eh, mu je Alhaji.
Yawwa, to ban ita nan.
Gata.
Ina laitattawa take?
A ai ka san ba na riƙe wuta.
Mu sako da ita? Mu sako da ita. Tana nan. Abin tana. Eh, za mu je. Yawwa.
Wow! Beautiful. Kai. Wato a zahirin gaskiya kin fi kyau a zahiri akan kallon da nake miki a hoto. Kai. Na gode wa Allah da ya haɗa ni tare da ke. Wallahi na ji daɗi.
Kafin dogon surutun ka, ba na alƙawarin takardar saki da ka ce za ka kawo.
Me kike ci na baka ke zuba? Takarda gata. Na rubuta na ce zan kawo miki ki duba. Idan kika yi amanna da abin da na rubuta, sai in ɗauka in kai mata ta tattara kayanta ta ƙara wuta, ni da ke kuma mu ci gaba da rayuwa ta wayayyu irin tamu ta 'yan digital world. Kai mana suka shi.
Karanta min da ganka, na ji abin da ka rubuta.
Amma aikin san karatun ba zai na tozali da ke ba saboda na shiga shauƙi. Ki dan juya. Eh mana, eh mana. Yawwa. Wato na ce ni Dr. Ashir na saki matata Aisha saki guda, da fatan Allah zai haɗa kowa da rabon shi. Amin. Yayi ko kuma a ƙara wani abu? To amma ya kamata ki ɗan juyo ranki daɗe.
Malama Khadijatu, gani na shigo wannan lambu amma ban ganki ba. Kina ina?
Ok, ka shigo? Ka shigo ta ciki zaka gani a gindin bishiya eh. Shadda eh. Ne kalin hoda haka.
Eh. To gani nan, gani nan. Allahu akbar. Godiya ta tabbata ga gwanin halittar da ya halicci wannan santaleliyar budurwa. Allahu akbar. Allah gwani. Khadija, yau Allah ya nufa zan yi tozali da ke kamar yadda za ki tozali da ni ke ma. Eh.
Da Allah, dariyan nan da kike yi farin cikin na saki Aisha ne zaki shigo ko kuma ya ne? Ni na ga dariyan ya wuce misali.
Dariyar da nake yi babban farin ciki ne a gare ni saboda abin da nake nema ya faru.
Ni ma buri na cika.
Bukatata ta biya akan maza da ba sa kula da matansu. Yayi kayi wasa da damarka, ni kuma na juya taka dama.
Haba ‘yar cafiyata. Waigo ke ma ki kalli ɗan cafai-cafai ɗinki. Mai tozali da juna ba don komai ba, ko domin irin tukwicin da ne alkawarin badawa a wannan rana. Eh bada.
Aminiyata, gare ki.
Aminiya? Ya a
Ga sakaran miji ya kawo takardar sakinki gare ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama kun san juna ne?
Wa inna ilaihi raji'una. Na sake reshe na kama ganye. Na sake tubali na kama iska. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha, wallahi wasa nake miki.
Baka bani ba, kuma baka shiga uku ba. Ka saurare ni, ka ji rashin wayonku na maza. Allah Maɗaukakin sarki da kansa da ya tashi yin halittarsa sai ya fara da namiji. Duk da haka ya ga bai kamata ya bar shi shi kaɗai ba. Sai yiwo masa ‘yar uwa abokiyar zama, wato mace. Don a samu cuɗanya a tsakani, domin su hayayyafa, don zuri'a ta bunƙasa. Ka sa na zubar da cikina na sunna ɗaiɗai har sau shida ina kashe ‘ya'yana. Wai kai a tunaninka za ka yi wa Allah wayo? Kar ka haifi ‘ya'ya domin kar su hana ka tara dukiya. Ka ɗauke ni, ka kai ni cikin ƙarti. Wai sai na yi mu'amala shan hannu da su. Wanda ka san hukuncin haka, an ce duk namijin da ya yi musabaha da matar da ba tasa ba, gara ya riƙe garwashin wuta. Ni kuma na ƙi bin umarninka, saboda na ƙi yarda da umarninka na Yahudanci. Tun daga lokacin ka tsane ni, saboda na ƙi bin umarninka na Yahudanci. Daga lokacin sai na ɓadda kama. Tare da shawarar ‘yar uwata aminiyata. Ƙawata, na shiga uku. Ashir ya juya min baya. Saboda ya kai ni cikin maza. Sun miƙo min hannu domin mu gaisa. Ni kuma na ga hakan ba al'adanmu ba ne. Kuma ya saɓa ma addininmu. Dalilin haka ne kuma na ƙi amincewa. Saboda in tsare mutuncin addinina da na al'adata. Tun daga wannan ranar, Ashir ya iza itace, ya hura wutar gaba a tsakanina da shi. Ya koma hira da wayarsa.
Kaɗan daga cikin halin maza kenan. Lokacin da suke son ka, babu irin bajintan da ba za su yi ma ba. Kyauta kuma, wallahi sai kin ture. Shi namiji ne, mu kuma mata ne. Za mu nuna masa irin namu wasan na mata.
Kamar yaya, ƙawata? Warware min ƙullin domin na fahimta.
Za ki kasance cikin yanar gizo. Za ki fara chatting da mijinki a matsayin da ni yake yi. Za ki fara ɗora hotuna na akan difinki. Za mu ba shi dokoki guda biyu. Na farko, zai ba ki wahalhalu iri-iri, kuma zai dinga turo mana. Na biyu, za mu umarce shi da ya sake ki. Kin ga idan ya sake ki, lalle Ashir ya cika sakaran namiji.
Muka fara chatting da kai ba tare da ka san da ni kake chatting ba. Idan na shiga bayan gida, hira nake yi da kai, da ni kake chatting. Idan na fita anguwa, da ita kake hira. Haka muka sanya wani ya zo ya ɗauki hotuna na a cikin gidana. Muka kuma tura maka.
Abin da ya sa na sa aka nemo min kai, na yadda da makaman aikinka. Ina so ka yi min aiki irin wanda ka saba na leƙen asiri.
Wannan tabbas mai sauƙi ne a wajen ku, amma a gurina mai hatsari ne da kasada.
Kar ka damu, za mu biya ka kuɗin haɗarinka, kuma za mu fanshi duk wata kasada da za ka faɗa.
Life, yanzu kika yi magana, wannan wani irin aiki ne?
Wannan ƙawata ce, ina so ka shiga min gidanta, ka ɗauka min hotonta, da wanda take ita kaɗai, da wanda take da mijinta. Ina da buƙatar su.
Life, wani irin kuɗi za ki biya ni?
Kai za ka faɗa.
Za ki biyan darhami 5,000.
Na ƙara maka darhami 10,000.
Life is a deal.
Aisha, sai ki shirya.
Za mu fara wasa da hankalin sakaran mijinki.
Na ba ku goyon baya 100%. Sannan ƙofofin gidana a buɗe yake. Ina jiran ka sai ka zo. Bayan haka, muka baka umarni ka bani wahalhalu da dama. Ka bani. Sannan kuma muka yi maka umarni da ka sake ni. Ka kuma sake ni. Wanda na tabbata idan da ni ce na ce ka sake ni, Ashir, ba za ka sake ni ba. To na gode ma Allah da ya raba ni da kai. Don haka aje a nemi karuwai wanda suka saba mu'amalan musabaha da maza. Amma ni wannan ba al'adata ba ce.
To samarin yanar gizo, sai a je a ci gaba da chatin da wayayyun 'yan mata. Aminiyata Bahaushiya ce gaba da baya. Kaga ita ba ajinka ba ce, ni ma kuma ba class ɗinka ba ce. Saboda haka, bye bye.
Kar.
Wallahi.
Kar. Aisha, Aisha, haba Aisha, Aisha, wasa nake miki Aisha. Aisha, dan Allah ki ce mun wasa kike yi. Aisha, ina kike so in samu kamar ki Aisha? Wayyo Allah Aisha, Aisha. Aisha, ki taimake ni Aisha. Aisha, ki ce mun wasa kike yi.
Lallai wannan munin labarin ya isa. Gaskiya an tafka abin kunya. Abin kunyar da ba za mu so wani ya ji ba face mu uku da muka sani. A ce wai uba ya yi soyayya da ƴarsa ta yanar gizo. Wai uba ya saki matarsa saboda yana soyayya da ƴarsa ta yanar gizo bai sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanar gizo ta sa na yi soyayya da babana. Kai, mama, alwashin da na ɗauka da duk wata mace za ta ɓata tarbiyyar gidan nan. Ashe ni da hannuna zan ɓata tarbiyyar gidan nan. Ƙawata ta ba da shawara. Na ƙi ji. Na kori saurayi na kamar. Ashe da baba nake ta. Da wani ido zan kalla baba? Dan maganganun da muka yi da shi a tare.
Kaico, ni dai a gare ni wannan harka ta chatin ba ta kamace ni ba. Chatin ya haifar min da bala'i da masifa. Ta wacce fuska zan kalli 'yata? Ta ya zan cewa Hajiya Ladidi ta dawo? Ta ya zan cewa Hajiya Ladidi ta dawo mu sake wata sabuwar rayuwa? Kai jama'a, kai jama'a, kai.
Wa alaikum salam.
Na wuni.
Na wuni.
Na san kin zo ki bani haƙuri ne akan abin da ya faru a baya.
Ƙwarai kuwa, ya aka yi ka sani?
Wani Khadija ƙawarki ita faɗa min haka.
Khadija, na gode.
Ai bai kamata ki min godiya ba. Saboda lokacin nake hana ki chatting, ba kya ji. Ba yadda ban yi ba in hana ki wannan chatting ɗin. Amma kin ƙi ki hannu. To bari in sanar miki da wani abu. Yanzu haka ya yi aure. Tana da juna biyu a yanzu haka maganar nake miki.
Kabir, da gaske ne ka yi aure? Har matarka tana da juna biyu.
Eh, wata 'yar uwata aka bani, wata cikakkiyar Bahaushiya, ita nake aure yanzu.
Wace ce wannan tafi ni sa'a? Ta bigin da kafar hagu.
Ki yi haƙuri. Haƙuri kawai zaki dan babu abin da yanzu zan gaya miki idan ba haƙuri ba.
Ladidi, Ladidi, da ke nake magana, Ladidi. Ladidi, don Allah, don Annabi, don gausin giyasan ki haƙuri Ladidi. Ladidi, wallahi tallahi zuciyata ciki take da nadama irin abubuwan da ne miki. Ladidi, ni kaina fa duk wa'annan abubuwa da kika sani wallahi na ba su. Yanzu ma gaba ɗaya chatin ɗin nan kin ga na daina shi. Waya ce 'yan rakani bayi na saya da ita nake mamarawa. Wallahi Ladidi, idan yau aka ce kin tafi kin banni duniya sai ta dara mu. Duniya sai ta dara mun a ce matar da muka taso muka nemi arziki tare Allah ya rufa mun asiri da ita a ce yau kuma saboda Allah bana tare da ita Ladidi. A ba Ladidi. Ladidi, ki tausaya mu.
Ni ba zan koma gidanka ba. Yanzu ma na fito ne saboda kar yarka ta ɗauka cewa ina gaba da mahaifinta. Ba zan taɓa komawa gidanka ba. Ka je ka zauna da duk waɗanda ranka ike so. Ni Ladidi yar gidan Malam Ɗanladi. Malam Ɗanladi ya mutu ya bar min kangon gida, ya kuma bar min tarin ilimin Muhammadiyya. Allah ya ji kanshi da rahama.
To wallahi kin ji na gaya miki. Ni ma Sadau ba zan bar ƙofar gidan Malam Ɗanladi ba har sai mata ta Ladidi ta yadda ta amince za ta bi ni mu koma gida. Kin gani nan billahi lazi da shiri nan da na fito. Kin ga bargona nan in za mu shekara a nan alƙur'an ina nan ƙofar gidanku. Wallahi ina nan ƙofar gidanku.
Akan wani dalilin? Kaga sai duniya ta ji daɗin cewa Malam Sadau ya haukace ko?
Eh, amma ke kika haukata ni ai. Kowa ganin nan gurin ai ya san dai haukan nawa ai mai dalili ne. Wai ke wallahi ki dawo fa. Wallahi Ladidi, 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 Ladidi. A kai. Alƙur'ani sake wallahi la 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 la. Wallahi wallahi kin dawo wallahi. Wallahi tallahi gare shi fitsari a nan ƙofar gida. Kowa ya zo ya gani. A san cewa ke kika hauka tariya. Kuma kowa zai na ya san ai wallahi an san ba zaman kaina nake ba, an san zaman ki nake yi. Kai ina wallahi kin dawo Ladidi ai la la. Wallahi kina, wallahi kina. Ladidi, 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 wayo Ladidi. Wallahi kowa ya bai zai gani Ladidi za ta fita ba shi ya Allah.
Sunana Ali.
Matsoraci baya zama gwani.
Yana da kyau bawa ya fita daga cikin abin da babu ruwan shi. Wannan hadisi ne.
Dan ban yi haka ba kuma fa.
Allah cewa yi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan kisa ya cancanta da shi, azzalumi ne, macuci.
Wannan hannun nawa na aika mutane sama da 2,000 lahira.
Me yi baya faɗa.
Crimes of passion, crimes of logic, crimes of necessity. Sadiq Moviton back with another crime story that has never ever been told. Don Ali. Don Ali.
Ba a wuri da sanyi. Babu abin da suke sayarwa da ya wuce ƙwaya.
Za ka iya gaya mun mutane nawa kuka ɓata wa rayuwa ta sai da hanyar hodar Iblis ɗin, kuma mutane nawa kuka kashe?
Sun miyagun ƙwayoyi da ni nake safarar su. Kowa ya san halin su.
Duk mutumin da ya ce zai kashe ka, kai ma bai kamata ka ƙyale shi ba.
Bloodletter, Village, Bloodbath, Don Ali. Killings, devastations, destructions, Don Ali. No mercy, no limitations, no boundary. Don Ali. It's blood for blood, an eye for an eye, a life for a life. Don Ali.
Ya kamata mu haɗa kai.
Ku saurari sakamako.
Ba da hankali ne.
He is strong, lion-hearted, confident and gutsy. They call him Ali. He's bold, tough, rough and dangerous. They call him Nini Atamfa. He is smart, intelligent, gallant and brave. They call him Kas. He is sincere, just, honest and innocent. They call him Ahmad. He is daring, brave and courageous. They call him Sani Lala.
Yawwa, akwai kuɗi har da banza.
Trained to be controlled, merciless and thoughtless. They call him Iqbal. He is supreme, authoritative, powerful, influential and connected. They call him Don Ali, the king of the underworld.
Har yanzu muna da sauran yaƙi guda ɗaya a gabanmu.
Ni ma zan shigo Najeriya.
Wanda aka gani a kama shi. Duk wanda zai gudu a harbe shi. This is an order.
Official trailer, Yusufuddin A. Yusuf. Executive producer, Ishaq Ahmad. Producer, Umar Isaka. Story and screenplay, Sadiq Ahmad. Don Ali, directed by Yusuf Khalid.
Sadakallahu lazim.
Ina son kuɗi. Ina jin daɗin su.
Almost everyone possesses the capability to vision out his faith and walk through it. But only the intellect can master the art of its true realization.
Zan nuna miki
Da mai zuciya kike.
Ka kawo su nan da anjima, su uku nake so, ni in zama ta huɗu, a nan ne zan san kakai, amma ba kwana 4 ba.
Ashe shi kan mai hankali ce. ‘Ya'yanta bakwai fa.
Ashe kai ne wawan.
Ni dai ina can hajiya ta bani tuwo da kaji in ci in sha. In bacci a biya.
It's a story of a doormat.
Ai duk mutumin da ka ji ana kiransa mijin hajiya, ai kai ya isa ne.
With an insolent woman.
Na wuni.
Yawa lafiya.
Ni na sa mai doka kuma ne mai iyaka. In dai ya dubi fuska ya ga jan baki da jagira, to ya kiyaye.
Ni ban taba ganin da ake haka ba wallahi, wai dan kwali ya ja hula ko kuma kaza ta ja zakara.
Mutane nawa ne dan kwalin ya ja su hula?
Ya za ka yi tunda Allah ya yoka talaka? Ka zo a bakin littafi.
Wani irin suna yake kira na da shi?
Kai ba mahaukaci ba, da wani suna yake kiran?
Eh?
Da wani irin suna yake kiran?
Iya ce min Alhaji Haji mijin Hajiya mai tuwo.
Alhaji mai tuwo mijin Hajiya.
Babanmu shiru ne, ba shi da ko sisi.
Yau zan face.
Their chemistry stamp out an inflammable outbreak.
Yaro yana zama ɓarawo.
Ina ka je ka ɗaukar min magana? Makwata ka je kai sata?
Abincin da suka ajiye min da ya kwashe naman baki ɗaya cinye.
Nama ni fa ban yi abinci da nama ba. Kaga kalmar ɓarawon nan ka daina faɗa. Ni ban haifi ɓarawo ba. Ka ɗauko wannan bulala murtukekiya ta 'yan kwamati. Ka rinka zuba mai a jiki.
Wallahi na gamu da azal.
Ɗan mashin ne ko kuma ko barayi ne suka tare ka?
Ai ya fi duk wannan abin da kake faɗa. Hajiya ta same ni na take wuyan yaron nan na ta jibga.
Dan autan?
Dan auta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lalle ka kwanto kura. BHR Alabas Production Jos Nigeria Limited. Keep the boost wrangling as it fizzle out an impeccable booster rocket serious comedy. Gidan Tuwo.
Na aure shi, na mai sutura, na rufa mai asiri, na nemo mai mutunci da karama.
Wai me fito da ke ne ma hajiya? Wa kika tambaya ne?
Da Allah wuce, ɗauki turmi ka tafan min da shi gida.
To shi baban mu me zai dinga yi?
A baban ku shi zai rinka tallan tuwo.
Hajiya, tallan tuwo kika ce ba?
Maharazu na hajiya.
A zo a sai tuwo da miya da romo, tuwo da miya da ɗumi da mai. A zo a sai tuwo da miya.
Kowane taimako zan baka sai dai in baka na mahaukata. Kan na je na baka wannan taimako, ka je ka kashe mata ɗa ka sani a cikin magana.
To in ban kashe shi ba, ai shi ya kashe ni ko?
Gidan Tuwo with glittering kings of villains of both of the opposite gender side and an award-winning best villain of 2013 and 2014, Tanimu Akau and Aisha Dankano, who topped the contest.
To mijinki yayi aure. Wace irin mace ce ya aura? Yarinya dan ya sharaf. To wallahi bai isa ba.
Matan nan daga magana ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, har tana kallon na ta kalli ido na ta ce min wai da hulata kamar dillalin kalwa.
In ka ce fa za ka tattuna wannan abin da ya faru, ranka ya rinka ɓaci a banza a gobe.
To zan iya fushi da kai ne? Ni ba zan iya.
Satan hanya ne.
Baba, ban ya fi mana.
Allah sauke.
Produced by Ibrahim Abu Rafiq. Story, written, screenplay and directions, Bashir Nabayi, Nabayin Allah, Gidan Tuwo.
Na ji raina ya ɓaci. Na ji kamar an min alluran soja. Wallahi da ta yi wasa a cikin gidan nan da sai na bibbige ta.
Ban ƙi in kwaɗa maka mari ba.
Free will worth more than a mired Epicurean life endowment. Beware and watch out. Gidan Tuwo, hitting your screen soon.
Idan kina kallo na zuciyata take karkarwa, kuma ke take kallo idan da damuwa ta samu nutsuwa. Mai ado mai kwalliya ga ki mai kyan zuciya, yar fara kyakkyawar yarinya ke nake so.
Alhaji, menene kuma haka wani sabon salo ne bacci da tawul a wuya?
Sai dai ba a bani wayar ta da nake aiki da ita ba.
Dare to idan na kakare fa.
Ƙarshen ya ne, ƙarshen ya ne. Kawai tana gama shi kenan.
Soyayya da ke na amince.
Mun gama line sa.